Allah ya ce kun ga Karuna yana cikin tawagar jama'ar Annabi Musa. Fa baga alaihi, yana kuɗi sai ya fara taka mutane, sai ya fara walakanta mutane. Domin dama mutum halinsa na fitowa ne in ya samu kuɗi. Innal insana la yatgha, Allah ya ce an ra'a ustagana. Kai ma baka san halinka ba sai kai kuɗi. Eh, su kuɗi mutanenmu sukan ce wai su ya canza. A'a, kuɗi ba su canza mutane, fito da asalin yadda yake suke yi. Eh, fito da asalin halin mutum a fili suke yi. Idan mutumin kirki ne to zai bayyana mutumin kirki ne. In mutumin banza ne, yana samun abun duniya to halinsa na hakika zai fito. Yanzu ya isa ya zagi ubanka ne tunda yana fama da talauci? To da ka gane zai iya zagin ubanka ne in yayi kuɗi. Fa baga alaihim, sai ya fara girman kai, ya fara walakanta mutane. Ƙarshe sai ya je manne da Fir'auna. Wa atainahu min al-kunuzi, Allah ya ce mun bashi taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwa, mabudai na taskokin dukiyar Karuna. Allah ya ce katti majiya ƙarfi daga 20 zuwa 40 da ƙyar za su ɗauki mabuɗan, ba fa dukiyar mabuɗi. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Lokacin da ya fara walakanta mutane, sai aka yi kwamiti da mutanen kirki wadda ake kyautata musu zato, suka je suka same shi. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, suka ce ka daina alfahari, ka daina takama, ka daina walakanta mutane. Dalili, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah bai son masu alfahari da takama. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan arziki da Allah ya baka, wannan dukiya da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da ita. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka yi barna da ita a bayan ƙasa. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan dukiya da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma da rabonka na duniya. Abinda Allah ya halatta maka yi amfani da shi, kai amfani da shi. Wala tabgil fasada fil ardi, kar fa kai amfani da dukiyarka wajen yaɗa barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai son mabarnata. Suka gama mishi duk nasihar da za su mishi. Da ya tashi mai da martani, kala sai ce innama utituhu ala ilmin indi. Sai kuna ta jawo mun ayoyi, Allah ya bani, ya bani. Ya ce gogewa ta a harkar neman kuɗi, shiga da ficensu ya sa na mallaki dukiya. Ce wannan dukiya na same ta, an ban ita ne saboda ilimi. Ba ka mutanen mu suke ba? Mutum yana da wani interview ko zai je ya zana wata jarrabawa, ya dinga bin majalisai, a sani a addu'a, a taya ne addu'a, sai ya ci kuma ya ce ka ai bebobi na sun yi kyau. Yanzu kuma ya manta addu'a, ba zai ma shigar da Allah cikin nasararsa ba. Ya gama musu rashin kunya, shi gogewarsa ne a harkar neman kuɗi da kasuwa ya sa ya tara dukiyarsa. Suka tashi suka tafi. Wata rana sai ya shirya wani fita, ya shirya wani fita, wata hidima. Kasan dama lalataccen mai arziki akan gane shi ne a harkan biki. Ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar talakawan anguwansu, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar 'yan uwansa, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar marayu. Da ku gane shi mai kuɗi ne in zai yi bikin 'ya'yansa. Za ku gane shi mai kuɗi ne in da a yi wani hawa a gun ne za a kece rai. To irin kuɗin ƙaro ke. Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce Ƙaruna sai ya fito cikin mutanensa a cikin ado da kwalliya. Ga mahaya, ga dawakai, ga zagage, ga ado na kecere. Kasan dai adon da ƙur'ani ya ce ado ne, ai ado ne. Fakaraja ala qaumihi fi zinati, ya fito cikin mutanensa a cikin adonsa da ƙawa, ba abun da ba a yi ba, sai da ya ɗauki hankalin mutane. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, Allah ya ce sai waɗanda suke nufin rayuwar duniya, 'yan duniya da suka ga fitan ƙaruna, ƙalu sai suka ce ya laita lana misla ma utiya qarun. Suka ce kai to ina mu ma mu samu irin abin da ƙaruna yake da shi. Innahu lazu hazzin azim, ƙaruna yana da babban rabo. Wannan shine babban rabo. Yanzu ka je inda ake raba kunu na masu azumi da ake rabawa, wallahi tun kafin sallan azahar ake kama layi. Yanzu in ka je ba a gama watsewa ba a nan ƙofar gida. Mata ne da matan aure, da waɗanda mazajensu suka mutu, da waɗanda ba su da 'ya'yan, da zawarawa, kunu ne, kunu ne, wala tun kan ƙarfe 1 suke kama layi. Idan anguwan duka za a yi kunu a bata, mutum ɗaya zai iya yin kunun ya bayar. Zai iya yin kunun ya bayar. Gashi nan inda ake shan ruwan, kukan yan uwa ai duk da ku ake shi, warewa fa ake yi. Waɗansu ba su ma samun shiga inda za su sha ruwa, inda za su sha ruwa. Musulmi ya yi azumi, abinda zai ci na buɗe bakinsa, ko kunu da ƙosai, ko abinci da zai sa a bakinsa ba yi da shi. Kuma in a kasuwa aka sa shi, mai kuɗin anguwansu zai saye shi. Haka ne duk za a tafi ai. Akwai wadda zai tafi lahira da kiɗin motarsa ne? Babu. Suna ne kawai. Wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan kamfanin naka ne, wallahi suna ne. Yadda ka ga ɗan haya ya fita ya bar gidan alhaji, kai ma haka za ka fita ka bar gidan. Ko za ka tafi da kiɗin gidan ne? Suna ne kawai ka fi shi. Idan gidan mai ne, yadda ka ga mai shan mai ya sha ya tafi, kai ma alhaji haka da ka tafi ka bar gidan man, a nan a nan da ka bar shi. Iya abin da yake rabonka, abin da kai alkhairi da shi.